Ubangiji a waɗannan ayoyi guda biyu yana gaya mana cewa matuƙar a cikin al'umma ana samun masu gyara, masu kwaɓa, masu hana ɓarna, masu umarni da kyakkyawan abu, to Allah ba zai halakar da wannan al'umma ba. In kuma za a rasa masu umarni da kyakkyawan abu, masu hana mummuna, to babu shakka wannan al'umma tana kan gabar halaka. Babu abin da zai hana halakar al'umma sai samun masu gargaɗi da masu hana mummunan aiki a cikinta. Idan ta rasa masu umarni da kyakkyawan abu, ta rasa masu hana mummunan abu a cikinta, to babu shakka wannan al'umma ta kama hanyar halaka. Ubangiji in ya tashi zai halakar da ita, da masu yi da 'yan kallo waɗanda su ba yi suke yi ba, amma kuma ba su buɗe baki sun hana ba. In Ubangiji ya zo da azabarsa zai haɗe su gaba ɗaya, ba zai rarrabe tsakanin wanda ya yi da wanda bai yi ba kuma bai hana ba. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'azaban shadida qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Ubangiji Allah ya ce yayin da wasu daga cikin Banu Isra'ila suka riƙa gaya wa masu wa'azi, masu karantarwa, masu hana mutanen da suke yin su ranar Asabar bayan Allah ya hana su, sai waɗannan mutane suke ce ma masu yin wa'azin, masu gargaɗin, lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Dan me za ku riƙa yin wa'azi, ku riƙa karantar da mutanen da daman Allah sai ya azabta su ko ya halaka su ko ya azabta su azaba mai tsanani? Me yasa sai kun musu, me yasa kuke bata lokacin ku? Waɗannan mutane Allah in ya tashi ai halaka su zai yi, kawai ku ƙyale su ci gaba da abin da suke yi. Qalu ma'ziratan ila rabbikum, muna yin haka ne domin mu yanke hanzari wajen Ubangijinku, mu yanke hanzari. An ɗora mana umarnin mu sanar, mu karantar, mu yi wa'azi, mu yi gargaɗi, kuma mun yi. Su kuma mun sanar da su, mun yanke musu hanzari. Wala allahum yattaqun, kuma wala Allah sa iya jin tsoron abin da muke gaya musu, su dawo su bar abin da suke yi, su zama mutanen kirki.